Hausa Guy da jami'an nawa na ɓoye ke muku barka da wannan lokaci, kuma kafin mu shiga cikin shirin bari mu fara da neman tsari. Mugun ji da gani, mummunar tsautsayi da bakar kaddara, duka Allah ya nesanta mu da su. Bakar kaddara ke sanya wasu taka sahun ɓarawo, a kama a kulle, har ma wasu su kwashe shekaru a gidan yari a kan laifin da ba su san da shi ba. Bari yau mu tuna da irin waɗannan mutanen mu kuma zakulo mutane 10 da kotu ta jefa gidan yari suka yi shekaru a ciki bisa kuskure. Ku biyo ni. Devante Sanford yana ɗan shekaru 15 a lokacin da aka ɗaure shi bisa cewa ya kashe mutane huɗu. Sadda yake ɗan shekara 14, 'yan sanda suka tilasta masa amsa laifin da ba nashi ba, yadda kuma yana da laluran gani kuma baya iya rubutu a lokacin, hakan bai hana alkali yanke masa hukuncin shekaru 39 a gidan yari ba. Sai dai bayan kwashe shekaru 8, Devante ya samu 'yancinsa bayan asalin wanda ya kisan ya fito ya bayyana laifinsa. Su kuma 'yan sandan da suka kamo shi aka tuhume su da nuna rashin ƙwarewa a aikinsu, abin da ya sanadiyan ɗaura mara laifi. Cikin farin ciki da shakar sabuwar iskan 'yanci, Devante ya kama hanyar shiga sabuwar duniya. Na tara, wannan shine Jackson. A lokacin da kaddara ta haushi yana ɗan shekaru 16, an yanke masa zaman shekaru 39 a gidan yari bayan shi ma ɗin an tilasta masa rubuta bayanan ƙarya. A 2006 an kama Jackson bisa cewa ya harbi wani tsoho a lokacin da yake masa fashi, sai dai lauyansa ya kwashe shekaru yana ƙoƙarin nuna wa kotu shaidar gaskiya, amma aka yi watsi da shi a lokacin. A ƙarshe dai lauyan nasa ya yi nasarar bayyana hujjan yankan shakku, kuma Robbie Johnson ya kuɓuta, amma fa sai da ya kwashe shekaru 9 a gidan yari bisa kuskure. Na takwas, wannan kuma ya kwashe shekaru 16 da sunan ya yi fyaɗe. Mai suna Louis dai ya taka sahun wanda ya yi wa mata 30 fyaɗe ne, kamanninsa sanya daidai da na wanda ya aikata fyaɗen. DNA ya nuna shi ɗin ne, kuma wasu daga cikin matan da aka yi wa sun ba da shaidan shi ɗin ne. Don haka kotu ta yanke wa Louis zaman gidan yari na shekaru 55. Bayan shekaru a gidan yari, Louis na da ƙarfin gwiwar wata rana gaskiya za ta yi halinta. A ƙarshe kuwa, wata ƙungiya ta buƙaci a sake gwajin DNA, wadda kuma rahoton sabon gwajin ya nuna gwajin da aka yi a baya kuskure ne, inda a 2015 kotu ta saki Louis bayan ya kwashe shekaru 16 a matsayin mai gaskiya a gidan yari. Na bakwai, a 2014 kotu ta saki Susan bayan ta kwashe shekaru 16 gidan wakafi a kan laifin da bata san da shi ba. Tun a shekarar 1997 aka zargi Susan da cewa ta kashe wani, kuma aka yanke mata hukuncin ɗaurin rai da rai. Bayanan shaidu dai kotu ta yi amfani da su wajen ɗaura Susan, amma lauyoyin nata suka dage akan bayanan da shaidun suka bayar sun saba wa juna, abinda bai samu wurin zama ba sai bayan da ta kwashe shekaru 16 a gidan yari. A ƙarshe dai bincike kuma ya gano ɗaya daga masu ainihin laifin, don haka kotu ta sallama Susan sai dai ban haƙuri. Na shida, a 1985 wata kotu ta tura Stephen zaman gidan kaso na shekaru 32 bisa cewa ya yi fyaɗe da ƙoƙarin kashe wata mata. Bisa wannan zargin kuskuren, Stephen ya kwashe shekaru 18 har sai da a 2003 sabon gwajin DNA ya nuna ba shi da laifi. Matar Stephen ɗin ta haife masa 'yan biyu kenan kafin a kama shi, kuma faruwan hakan ya sa matar tasa ta sake shi da tunanin ya aikata laifin. Sai dai wani abin mamaki, bayan sakin Stephen ɗin ya yafe wa matar da ta yi masa ƙazafin ya yi mata fyaɗe. Amma kuma wata bakar ƙaddaran ta sake hawa kan Stephen, inda shekaru 2 kacal bayan sakin nasa aka sake kama shi bisa zargin ya kashe wata mata a Amurka. Na biyar, waɗannan su ake kira abokai 'yan uku da suka kwashe shekaru 20 cir a gidan yari bisa kuskure. An kama su ne a 1995 bisa zargin sun kashe wani matashi ɗan uwansu, wadda kuma a zahiri wasu 'yan sanda ne suka aikata hakan, inda suka ɓoye bayanan gaskiya kuma suka haɗa kai da wani matashin wajen kala musu sharri. A ƙarshe wata alƙali da ta yi ta bibiyar shari'an na baya ta tabbatar da gaskiyan abin da ya faru, inda kuma ta jagoranci wani shari'an ta tabbatar da gaskiyansu, aka kuma biya kowannensu dala miliyan 5-5 kuɗin diyar ɓata musu ƙuruciya. Na huɗu, a A 1967 aka kama John da cewa ya kashe 'ya'yansa duka bakwai ta hanyar sanya musu guba, labarin da a lokacin ya girgiza ƙasar Amurka. A maimakon zaman makokin yaran nasa, kotun farar fata a lokacin ta ce shine makashin, kuma ta yanke masa hukuncin kisa. Amma bayan shekaru 5 yana jiran kisan, gwamnati ta mai da hukuncin zuwa ɗaurin rai da rai. Kuma tun daga 1967 ɗin sai a 1989 wata ƙungiya ta shiga zancen, kuma a ƙarshe aka gano ba shi da baki a ciki bare hannaye. Haka dai kotu ta sake shi, aka kuma biya shi dala miliyan 1.5 kuɗin diyar ɓata masa rayuwa. Kuma cikin nasarar bincike aka gano ashe makociyarsu ce ta yi wannan aika-aikan lokacin da aka bata aikin kulawa da yaran. Na uku, wannan kuma shine Raymond, ya kwashe shekaru 29 a gidan yari bisa kuskure. Bayan zaman gidan yarin kusan shekaru 30 a kan laifin da bai san da shi ba, kotu ta gano Raymond ba shi da laifi a 2010. Yadda hakan ya faru kuma shine a 1981 wata yarinya da kaninta suna tafiya, sai wani ya kira su da cewa su shigo cikin wasu itatuwa su taya shi fito da wata dabba da take neman taimako. Bayan sun shiga, sai mutumin ya ciro bindiga ya buge yaron, sannan ya fyaɗe yarinyar. Bayan sati ana ta bincike, 'yan sanda suka tsaye da Raymond a wani wurin bincike. 'Yan sandan suka ga Raymond ya yi kama da zanen wanda ake zargi. Suka kama shi, bayan gabatar da shi a gaban yaran suka ce shi ne. Da wannan shaidan kotu ta tura shi ɗaurin rai da rai a gidan yari. Wannan ita ake kira mummunan kaddara da ta haukar Raymond, kuma muke neman tsari da irinta. Shekaru 29 a kulle, yau a ce mutum ba shi ke da laifi ba. Na biyu, kotu ta jefa Michael a gidan yari tun a 1978 kafin a gano ba shine ke da laifin ba a 2014. Kotu ta tura Michael gidan yari bisa cewan shine ya kashe wani akan keke har lahira. Daga baya kuma bincike ya nuna an yi masa kage ne, aka kuma haɗa baki da wani don a ɗora masa laifi. Wannan shine mutumin da ya shiga gidan yari da ƙuruciya da bakin gashi. Allah sarki, gashi ya fito har da fatan tsufa a cikin iyalansa. Na ɗaya, gaskiyar Ricky Johnson ta bayyana ne bayan ya kwashe shekaru 39 a gidan yari. Yadda abin ya faru shine a 1975 an kashe wani ɗan kasuwa kusa da inda Jackson yake aiki, kuma shaidan gani da ido ya ce wasu baƙaƙen fata su biyu ne suka kashe shi, kuma ana zargin Jackson a ciki. Hukuncin da kotu ta yanke wa Jackson ta dogara ne akan shaidan wani yaro ɗan shekara 12, kuma duk da cewa ba a taɓa kama Jackson da wani laifi ba, hakan bai hana kotu yanke masa hukuncin kisa ba. Sai dai bayan ya girma ya gane kuskuren shi, wadda ya yi sanadiyan ɗaura Jackson, ya fito ya bayyana wa kotu cewa shaidan ƙarya ya bayar, abin da ya sa kotun ta sallami Jackson a 2014. Kuma cike da tawakkali, bayan ya kwashe shekaru kusan 40 a gidan yari, Jackson ya ce ya yafe wadda ya masa sharri. Idan kana cikin 'yanci da walwala, ba abin da ya fi wankan gayu da sanya kaya masu kyau daɗi. Kuma ba inda ya kai garin Kano samar da ƙyallayen wankan gayu masu kyau, kuma ko a Kanan ba inda ya kai kasuwar Kantin Kwari baje hajar ƙyallaye, kamar yadda babu shagon da ya kai SDM iya baje koli. Duniyar shaddoji, garin leshi, gidan atamfofi, SDM Warure, cibiyar samun yadukan wuce tsara, ga karamci ga kwalitin kaya masu sauƙin farashi.
Kamfanin nan na Sadam Warure Investment suna nan a cikin kasuwar Kantin Kwari, gidan Alan Guburo, saman Bene, bayan gidan Labaran, shago mai namba 17 da 18.
Sannan muna da wani a gidan Inuwa Mai Mai da kuma wani a gidan Alfawali. SDM Sadam Warure Investment,
duniyar leshi.